Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين.
الأنبياء المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Annabin Rahama, shirin albarka. Domin me? Shiri ne na ambatan annabi, shiri ne na girmama annabi, shiri ne na soyayyar annabi, shiri ne na mu cewa Allah mun gode da ka ba mu manzan Allah. Mai sauraro, muna yi wa junanmu dai hannunka mai sanda, ko mu gudu tare mu tsira tare da cewa mu ƙanƙame, mu yawaita salatin manzan Allah daren da ranar ko da yaushe. Kada mu yi sakaci, kada mu taƙaita a cikin yi wa annabi salati. Dukkan wata mafita, dukkan fita daga wani rintsi na duniya ko na lahira, Allah ya sanya shi a cikin salatin manzan Allah. Dukkan samun wani alkhairi na duniya ko na lahira, Allah ya sanya shi a cikin salatin manzan Allah. Don haka a taƙaice, salatin annabi wato yana da darajoji kamar yadda a baya muka gabatar. Abu na 30, Allah yana yaban mai yin salatin annabi tsakanin ma'abota sama da ƙasa. Sannan salatin annabi, abu na 31, yana sa bawa ya yi albarka, aikinsa ma ya yi albarka, rayuwarsa ta yi albarka, kuma ina zama duk abin da zai zame masa maslaha, Allah isa masa albarka, i zama a daidai. Salatin annabi alaihi salam ana samun rahamar Allah, wanda wannan shine sababi na 32. Na 33 kuwa, dawwama soyayyar manzan Allah. Ba ma so dawwama soyayyar ba, za ta dinga haɓaka, tana burinƙasa, tana daɗuwa, tana ninkuwa da ninkuwa. Wanda dama shi imani an faɗa mana yana daɗuwa yana raguwa. To da zarar ana yi wa annabi salati, imani zai yi ƙarfi, kuma soyayyar manzon Allah za ta yi ta ninkuwa, tana daɗuwa saboda wa ambatan annabi ko saboda yi wa annabi salati. Na 34 shine soyayya annabi zai so bawa. Ma'ana duk mai yi wa annabi salati, annabi zai so shi. In ko annabi ya so ka, ai alkhairin duniya da lahira ya tabbata gare ka. Ko mutanen kirki suna faɗa ga wanda i kyamace su, i kau da kai, i gudu ya bar su, cewa su ne ba sa son sa. Inda sun so shi, sai i zama yana tare da su. Ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kullama fika yuridna. Dan haka idan annabi iso ka, Allah ma ya so ka. Idan Annabi ya yarda da kai, Allah ma ya yarda da kai, domin Annabi shine yardajjen bawa. Huwal abdu in ardaitahu turdi rabbahu, bawan da in ka yarda da shi, ka yarda da ubangijinsa. Shi ne kuma cikakken bawa yardajje. Huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. In Annabi bai yarda da kai ba, wallahi Allah ma ba zai yarda da kai ba. Don haka a yayin da Annabi ya so ka, Allah ma ya so ka. Sannan yana zabauta rayuwar zuciya, shi ne na 35. In dai mutum yana yi wa Annabi salati, to Allah zai raya zuciyarsa, ba za ta zama matacciya ba, za ta zama mai hange, mai faɗi, mai zurfi, za ta zamanto kuma bisa shiriya. Na 36, ana holin sunan bawa mai salati ga Annabi nan ga Annabi, ana faɗa wa Annabi cewa ga wane ɗan wane. Tamkar yadda hadisai suka nuna, akwai masu cafar salatan Annabi su je su isar wa Annabi cewa ya ma'aikin Allah, wane ɗan wane shi ne ike gaishe ka, wane ɗan wane shi ike maka salati. Sannan salatin Annabi alaihi salam, abu na 37, yana tabbatar da digadigai da ƙetare siraɗi. Sannan haƙƙi ne na Annabi alaihi salam, godiya ne ga Allah bisa ni'imar da ya yi wacce ba za ta ƙirgu ba. Don haka a na 39 masana suka ce salatin Annabi ya ƙunshi duk abin da ake cewa zikiri, lafuza na zikiri, lafuza na wato tsarkake Allah, na sanin wato kaɗaita Allah. Ma'ana dai in an ce zikiri, to tsantsan zikiri salatin Annabi alaihi salam godiya ne da kuma bawa ya san ni'imar da Allah yi masa, ya gane ta ta aiko Annabi alaihi salatu wassalam. A taƙaice, ɗan uwa, da abin nan da ka ji na faɗa da ma wanda ban faɗa ba, kamar yadda na faɗa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da Dr. Alawi da ma tulin malamai, Allah yi musu rahama, sun kawo gwargwadon abin da suka kawo na irin waɗannan alkhairai da salatin Manzon Allah yake janwowa, yake sabautawa, da ba za su ƙirgu ba. Manufa dai, duk wani alkhairi in dai ya tabbata alkhairi, to kar ka yi mamaki Allah ya yi maka shi ta sababin salatin Annabi. Duk wani kuɓuta, duk wani tsira, duk wani ƙetarewa daga wani abin ƙi, Allah yana yi wa bawa ta sababin yi wa Manzon Allah salati. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da fifiko, yana da daraja da ba za su ƙirgu ba. Wannan al'umma ta Manzon Allah yana daga abin da Allah ya girmama ta, yi mata alkhairi da shi, shi ya sanya wannan lada mai tarin yawa, wannan lada mai girma ga duk mutumin da yake yin salati da gaisuwa ga shugaban na farko ga na ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi salatin Annabi nau'in zikiri ne daga cikin zikirai wanda ake yi wa bawa sakayya a kansa, a kan lafazin da ma'anar. Lafazin a baka lada, ma'anar salatin a baka lada. Don haka wanda a rayuwarsa ido kufa yake ta yi wa Annabi salati, yana maimaita lafuzan, to ai za a ba shi lada tamkar yadda ka san mai maimaita lafazin la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, Yadda ka san duk mutumin da yake waɗannan za a ba shi lada bisa maimaita waɗannan lafuza ko furta lafuzan, to haka nan salatin ma'aikin Allah. Ba ne maka zancen a baka lada da furta lafazin wato muƙarana ba, comparing ba shi nake yi ba. Abin da muke faɗa, wanda duk ya shagala da yi wa manzan Allah salati, Allah zai ba shi lada ta mujarradin maimaita lafazin salatin annabi, kamar yadda ake ba da lada ga mutumin da yake maimaita lafuzan subhanallah walhamdulillah da makamantansu. Domin shi salati zikiri ne na bauta da lafazinsa da ma'anarsa. Saboda hakan an furta lafazin bauta ce, ma'anarsa bauta ne. Ai da yawa za ka ga magabata, Allah yi musu rahama, sukan ɗora wa kansu su keɓe lokaci, su samu guri ma keɓantacce na cewa a duk safiya ko a duk yammaci ko a duk dare ko duk a lokaci kaza za su yi salati adadi kaza, 10, 100, 1000, dubu kaza, har iya iko. Wannan shi ya ɗora wa kansa, ba kuma yana cewa abu ne da shari'a ta ce wannan ba. A'a, abin da aka sani a haƙiƙa shine wato ya yi shi ne don ƙauna, don girmamawa, don godiya ga Allah. Ya yi shi ne don kusanci zuwa ga Ubangiji. Don haka wanda duk ya lazamta wa kansa wani abu kyakkyawa, ai wannan abun madalla da shi. Da yawa salafu, kamar yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yana faɗa: ya Zaid bin Wahabin, la tada iza kana yawmul jumu'a an tusalli yawmal jumu'ati ala nabi alfa marra, taqulu allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Zaidu dan Wahab, duk ran da Allah ya kai ka ranar Juma'a, kada a ranar Juma'a ka bar yi wa annabi salati 1000. Ya ma faɗa masa sigar salatin, ice ka ce Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi. Abin kallo ko abin faɗa a nan shine yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce faɗa wa Zaidu ɗan Wahab cewa duk Juma'a kar i sakaci, kar ya bar yi wa annabi salati 1000 ɗin nan. Daga nan za ka fahimta, idan na ɗora wa kaina da sanda na wayi gari zan yi salati 10, duk sanda na je hantsi haka, duk sanda rana ta yi haka, duk sanda la'asar ta yi, la'asar sakaliya, magariba, isha, tsakar dare, nawa haka. Wannan babu wani abu na makaki, babu wani abu kuma na ɗarɗar a cikinsa. Magabata, Allah ya musu rahama, dukkaninsu ko da yawa daga cikinsu akwai waɗanda suka ɗauki wannan sala. Sannan salati na annabi sallallahu alaihi wasallama, mun fahimci cewa da lafazinsa da ma'anarsa ana ba da lada. Mun kuma fahimci cewa in ɗaukar wa kaina lissafi, ƙirge, in ce zan yi shi so kaza, duk wannan ba abin ƙi ba ne, ba abin kuma tsangwama ba ne. Kai shashin ma littattafan Ɗan Fodiyo za ka ga yadda ake kawo bayanin dalilin da ma muke salati goma goma ɗin nan da sirrin ma da yake ƙunshe. Mai kallo da sauraro, salatin annabi yana da tasiri, tasirinsa ba zai ƙirgu ba, amma Tasirinsa a cikin canja halaye mummuna su zama kyakkyawa, tasirinsa a tarbiyya, a reno. Da yawa an rawaito iyaye mata na kirki, domin ƙur'ani yana ce mana: "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, wallazi khabusa la yakhruju illa nakida." Ƙasa mai kyau, gona mai kyau da ta sha taki, ta samu kulawa, da izinin Allah za ta tsirar da ɗan itaciya mai kyau. Wacce kuma ta zamanto dutse ko ta zama mara kyau, in ta tashi fitar da ɗanta zai zamanto tambaɗaɗɗe, zai zamanto a wargaje, ba zai zama mai kyawu ba. A uwaye da yawa sukan yi wa 'ya'yansu gata tun daga samun ciki, za su yi ta yawaita yi wa Annabi salati. Dalili, don wannan ɗa arzikin salatin Manzon Allah i zama nagari, i zama sanyin idaniya. Idan sun haife shi, da yawa za su dinga renansa da yi wa Manzon Allah salati. Ta ɗauko ɗa ta sa a cinya, za ta ba shi mama ta shayar da shi, da yawansu za ka ga salatin Annabi suke yi. Misali da za mu bayar, iyaye masu tarbiyya, akwai babban malami Imamu Hariri, wanda i wallafa littafin Milhatul I'rab, da ya kawo wa mahaifiyarsa ta yi farin ciki. Amma bayan ta nuna farin cikinta kuma sai ta nuna bai ta gamsu ba, domin abin da ta yi masa na ya zama mutumin kirki, na ya zama nagartacce, to bai kamata ita kaita a ɗan wannan littafi ba. Kai har ma a sannan ta tsaya tana ce masa, tun da nake ban taɓa baka nono ba sai da ne alwala. Ma'ana duk sanda za ta shayar da shi, ba ta shayar da shi sai a cikin tsarki, cikin salatin Manzon Allah. Don ka zama haka, ya za ka kawo man ɗan ƙaramin littafi wannan? Ga wannan rankwashi ne ga uwa ta kirki da take son ɗanta i zama na kirki. Ashe tun daga samun cikinsa, tun daga renansa, ta tabbata a tsarki, ta kuma tabbata a salatin Manzon Allah. Imamu Hariri ya rarrashi mahaifiyarsa, ya ce, ki haƙuri, za ki ga me zan yi. Nan fa ya jajirce, ya wallafa littafinsa da ake kira Muƙama Hariri. In ka tambayi mallamai, su za su baka amsar me Muƙama Hariri. Sannan Imamu Busiri, sa'ad da shi ma aka ce ya wallafa Burdatul Madih, mahaifiyarsa ba ta yaba masa ba, ta ce masa, a ban taɓa shayar da kai ba sai ina yi wa Annabi salati. Wasu ma za ka ji sun farfaɗi adadi na lissafin salatin. Yaya za a yi a yau ka kawo min wannan ɗan littafi abu ya tuwa kada da 60 ma'a mi'atin, baiti 160, ya za ka kawo min wannan? Kuma Annabi marfu'i ne, abin ɗaukakawa ne, abin yi wa rufu'a ne, a sama ike. Ya za ka kawo min ƙasida duk ƙarshenta, ɗangwanta, ƙarshen ɗangwanta, ƙafiyarta, ƙarshen ƙafiyarta sai i zama kisira, kisira, kisira. Amin tazakkuri jiranin bizi majatta dam'an jara min bidami mi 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 kisira. Alhali Annabi marfu'i ne. Ya ba wa mahaifiyarsa haƙuri, mama za ki ga me zan yi. Ainan Busiri idu kufa, sai gashi yana kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya.
Ya sama'an ma ɗawalat hassama'u. Sai i zama ma zance ike da ma'aikin Allah kamar gashi gashi. Ya ma'aikin Allah, yaya annabawa za su ɗaukaka, za su tumanya, za su fifitu tamkar irin fifikarka, tamkar irin girmanka, kamar irin ɗaukakarka, na za su isa irin isa taka? Ai kai sama ce da wata sama ba ta yi gasar tsayi da kai ba. Ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ɗaga shi a saman ma sai da iza mai mata sama, sama sai da ta zama ƙasa. Sama'an sama'an sun maza da alas saba'i sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faɗa shine, mai kallo da sauraro ka sani, musamman iyaye mata a yau duk da ake kukan tarbiyya ɗin nan, to babban sirri ko babban abu da za mu kula da shi shine a mu'amalanmu da yara mu zama cikin tsarki, mu zamanto kuma cikin yawaita yi wa manzon Allah salati da niyyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala albarkar salatin nan ya riko da zuciyar yaron nan, ya riko da hannunsa, yi masa jagora, ya kiyaye shi kar ya faɗa kowanne irin sharri na duniya ko na lahira. Uwa, idan kin wa ɗanki haka, kin masa gata. Masana daga cikin malaman musulunci kamar Abdulaziz ɗan Aliyu Makki Azzamzami, wanda i tafsirin shi wanda mahaifin Dr. Alawi i wasa sharhi a littafin Faidul Khabir, ya faɗi cewa salati ga manzan Allah, abin da yake faɗa shine as-salatu ala sayyidi sadati min ahammil muhimmati fi jami'il awqati liman yuridu al-qurba min rabbil ardina was samawati ko min rabbil aradina was samawat, wa innaha tajlibu al-asrar wal futuhat wa tasfi al-bawatin min jami'il kadurat, wa innaha tata'akkadu fi ahli bidaya wa arbabil iradati wa ashabil nihayat, wa yastawi fil ihtiyaj ilayha الطالب والسالك والمريد المقارب. فالطالب تربية، فالطالب تربيه، والعارف تركيه بعد تفنيه. Ma'ana yana faɗa shi salatin manzan Allah, to duk wani abu muhimmi da ka sani, to ya fi kowanne irin muhimmi muhimmanci a kowanne irin lokaci, a kowanne irin lokaci, ko safiya ko yammaci ko dare ko rana. A duk sanda za ka yi numfashi, salatin Annabi ka gabatar da shi, shi ya fi komai muhimmanci. Amma gawa? Ga wanda yake nufin ya kusantu zuwa ga Ubangiji, Ubangiji da yake shi ne mamallaki, mahalicci, makagin sammai da ƙasai. Kuma irin wannan magana ita Imamul Jazuli yake faɗa cewa wa hiya min ahammil muhimmati liman yuridul qurba ila rabbil arbabi. Duk mai son kusanci zuwa Allah, Ubangijin ubangijai, to babu muhimmin da ya kai da kuba da salatin manzan Allah. A taƙaice dai, salatin Annabi a muhimmai ya zarta kowanne irin muhimmi, ba baya ba ne. Yana jawo asirce-asirce da buɗe-buɗen Ubangiji, buɗin da ba a san shi ba da asirce-asirce. Yana tsarkake baɗinin bawa daga dukkan wani abu mummuna, gurɓatacce, mara kyau. Kai wanda ike yanzu yanzu ne, farkon ɗalibi ne, kai ko farkon shiga musulunci ne, ko ɗan ƙanƙamin yaro ne, To maganar gaskiya, salatin Manzon Allah yana da mahimmanci a wajensa. Ko ma shi ya fi ƙarfi, domin duk abin da ake cewa shimfiɗa ko a ce foundation, asasi da za a yi wa yaro, to baya a yi masa ne da salatin Manzon Allah. Don haka yaro a sa shi a koyar da shi salatin Annabi. Ka kalli tarbiyya, timetable ne da ita, jadawali ne da ita. Aka ce tun daga wato yaro kana koya masa mataki-mataki, shekara 3, kai wata 6 cir kana zaunar da shi kana ce mai la ilaha illallah. Duk inda ka je ka dawo, ku zauna ku yi la ilaha illallah, ka ba shi alewa, ka ba shi ciji, ka ba shi aya, ka ba shi abin da zai, kana tura masa saƙo cewa a menene baba idan na da ya dawo ko za mu dinga zama da shi yana ce min la ilaha illallah, yana yi ina yi ko muna yi tare, har ma in ga baba ya bani cizi, ya bani alewa, ya bani kaza. Lallai la ilaha illallah wannan muhimmi ce. Ai wata 6 cir kana koya mishi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bayan wannan haka za ka yi wata 6 cir kana koya masa salatin Annabi da kowanne irin siga. Ba ce sai Ibrahimi ba ko Tunajjina ba ko Nariya ba, kowanne iri. Ya gane dai a tsawon wata 6 ɗin nan kana zaunar da shi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haka haka. To wannan yana da tasiri a tarbiyya, wanda cikar jadawalin shine ɗa yana cika shekara 7 ya iya alwala cikakkiya, kuma za a tsayar da shi a koya masa sallah. Don haka a taƙaice, yaro tun yana yaro a ɗora shi akan salatin Manzon Allah, wannan muhimmin abu ne kuma ƙaƙƙarfan abu ne a tarbiyya. Salati yana da tasiri. Uwa mai girma, in kina son ɗanki cece ki, ya zama belinki, ya zame miki sanyin idaniya, ɗora shi akan salatin Manzon Allah. Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi da suka koya mana salatin Manzon Allah. Allah, dan salatin Annabi ka share hawayenmu, ka kiyaye imaninmu da mutuncinmu. Kai muke roƙo ka ba mu kyakkyawa duniya da lahira. Maimakon jagorancin wannan gida na tashar Taswira, gidan talabijin na Taswira, da ɗaukacin masu sanya hannu shirin ya zo izuwa gare ku, da roƙon Allah isa kai ya mara yankewa. Naku Muhammadu Mahi na ne nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء